Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Majalisar Dokokin Faransa ta amince da dokar da za ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 15 amfani da kafar sada zumunta. Shugabannin hukumar tarayyar Turai na gudanar da taro a India inda ake sa ran za su kulla wata yarjejeniyar kasuwanci mara shinge a ƙasar wato da ƙasar. A Najeriya, dan fafutukar kafa ƙasar Yarbawa wato Sunday Igboho ya dawo ƙasar a ranar Litinin bayan shafe kusan shekara 5 yana gudun hijira a jamhuriyar Benin. Har ila yau a Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina sun yi ƙarin haske kan harin da aka kai yankin inda aka kashe mutane tare da sace mata da dama.
Mun yi sulhu da mutanen nan ranar Monday ma muna tare da su again, ganin ana mana irin wannan ɗauki daidai din, ka haɗa kanmu muka nemi zama da su mu ƙara mata tambaya mai ke faruwa.
Waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Mahukuntan Mexico sun ce sakamakon binciken farko da ake yi a kisan da aka yi a filin wasa da ke Guanajuato ya nuna cewa wani ɓangare na ƙungiyar 'yan daban nan ta Santa Lucia Lima ne ya aikata shi. Rahotanni sun ce yawancin waɗanda aka kashe suna aiki ne a wani kamfanin jami'an tsaro wanda ƙungiyar 'yan dabar ba sa ga maciji da juna da shi.
Israel's agreed a limited reopening of the Rafah border crossing.
Shugaba Trump ya jinjina wa Hamas saboda rawar da ta taka wajen gano gawar ɗan Isra'ila guda da ya rage a cikin waɗanda ake tsare da su a zirin Gaza. A miƙa gawar mutumin ga iyalinsa a jiya Litinin. Cikin wata hirar da ya yi da kafar yaɗa labarai, shugaban na Amurka ya ce 'yan Hamas sun yi ƙoƙari sosai har ma da Isra'ila wajen gano gawar. Ana dai ganin wannan hoɓɓasa ta wato ta gano gawar za ta bayar da damar buɗe mashigar Rafa da ke tsakanin Gaza da kuma Masar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da dama sun rasa muhallansu a gaɓar yamma da kogin Jordan a 2025. Hukumar kula da 'yan gudun hijira a majalisar ta ce an tursasa mutane fiye da 37,000 barin gidajensu a shekarar da ta gabata. Kuma yawanci saboda ayyukan da 'yan gudun wato da sojin Isra'ila ke yi ne a sansanonin 'yan gudun hijira da ke arewacin yankin. Hukumar ta kuma rawaito hare-hare da dama da aka kai wa Falasɗinawa wanda Yahudawa 'yan kama wuri zaune a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan suka aikata. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisar dokokin Faransa sun amince da wata doka da za ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 15 amfani da kafafen sada zumunta. Majalisar wakilan ƙasar ce ta gabatar da dokar wadda take buƙatar amincewar majalisar dattawa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kira matakin a matsayin wani babban ci gaba wanda zai kare yara. Mahukuntan ƙasar dai sun ce suna fatan dokar za ta fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Kazalika majalisar dokokin ta kuma gabatar da dokar da za ta haramta amfani da wayoyin salula a manyan makarantu. Mahukunta a Mexico sun ce sakamakon binciken farko da ake yi akan kisan da aka yi a filin wasa da ke Guanajuato ya nuna cewa wani ɓangare na ƙungiyar 'yan daban nan ta Santa Lucia de Lima ne aikata. Rahotanni sun ce yawancin waɗanda aka kashe suna aiki ne a wani kamfanin jami'an tsaro wanda ƙungiyar 'yan dabar da ba sa ga maciji da juna suka aikata.
In total, 11 people have been killed, most of whom died.
Wakilin BBC ce jimilla mutum 11 aka kashe kuma yawancinsu sun mutu ne a lokaci guda yayin da gwamman mutane kuma suka samu rauni ciki har da wata mata da yaro. Bangarorin biyu dai suna faɗa da juna, ƙungiyoyin 'yan dabar na aikata safarar ƙwayoyi da satar ɗanyen mai da kuma sauran muggan laifuka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga ƙasar India, inda shugabannin hukumar tarayyar Turai suke gudanar da taro.
Inda ake sa ran kuma ɓangarorin biyu za su sanar da kama wato kulla wata yarjejeniyar kasuwanci marar shinge da Indiyan. Nan da 'yan kwanaki ne ake sa ran Tarayyar Turai da India za su sanya hannu kan yarjejeniyar a hukumance. Ga fasar rahoton Aruna Dai Mukherjee.
Bangarorin biyu a tattaunawar za su diba yadda za su ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakaninsu, kuma idan aka amince da yarjejeniyar, Tarayyar Turai za ta yi fatan amfana da kuma samun shiga kasuwar Indiya. A nata ɓangaren kuma Indiya za ta nemi sassaucin harajin shigar da kayayyaki, musamman ɓangaren masaku da take da ƙarfi. Kuma Indiya da ke fuskantar harajin Amurka mai tsauri, yarjejeniyar kasuwanci da Tarayyar Turai za ta samar da wani sauƙi ne daga harajin da Trump ya ƙaƙaba mata a matsayin martani ga man Rasha da take saya. Tarayyar Turai dai ta kasance babbar abokiyar kasuwancin Indiya, kuma ɓangarorin biyu sun kasance kashi 25 na yawan al'ummar duniya, kuma matsayi na biyar a kasuwancin duniya.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Aruna Dai Mukherjee. To yanzu haka dan fafutukar kafa ƙasar Yarabawa Sunday Igboho ya dawo Najeriya a ranar Litinin bayan shafa kusan shekaru 5 yana gudun hijira a Jamhuriyar Benin tun bayan samaman da jami'an hukumar DSS suka kai masa a gidansa a shekara ta 2021. Sunday Igboho ya dawo ne bayan afuwar da shugaba Bola Tinubu ya yi masa, inda aka goge sunansa daga cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo biyo bayan shiga tsakanin da wasu daga cikin manyan sarakunan kudu maso yammacin ƙasar suka yi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayan dawowarsa gidan Najeriya, Sunday Igboho ya nufi fadar Olubadan na Ibadan, Oba Rashidi Ladoja, domin mika godiya ga sarakunan da suka tsaya masa wajen samun afuwar gwamnatin tarayya.
Wá sí ọ̀dọ̀ bàbá mi Kábíyèsí Olúbàdàn ni pé àkọ́kọ́ náà mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run, mo dẹ̀ dúpẹ́ lọ́wọ́.
Ya bayyana cewa dawowar tasa alama ce ta buɗe sabon babi na ɗabbaka zaman lafiya da tabbatar da tsaro ta hanyoyin da suka dace da doka. Tun bayan goge sunansa daga cikin waɗanda gwamnatin ƙasar ke neman sa ruwa a jallo, jami'an tsaro ba su nuna tsangwama gare shi ba, sai dai sun yi shirin karta kwana a muhimman wurare a Ibadan don hana tarzoma. Wannan sulhu ya samu ne sakamakon shiga tsakanin sarakunan Yarbawa irin su Olubadan Oba Rashidi Ladoja da Oni na Ife da Olugbon na Orilogbon, waɗanda suka lallashi shugaba Tinubu, kamar yadda kakakinsa Olayomi Koiki ya bayyana. Sunday Igboho ya yi ƙaurin suna wajen fafutukar kafa a ƙasar Yarbawa da kora Fulani makiyaya daga dazuzzukan kudu maso yamma bisa zargin garkuwa da mutane da fashi da makami, lamarin da ya janyo sa'insa da tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari. Gudun hijirar Sunday Igboho ta fuskanci cikas a watan Yulin shekara ta 2021 lokacin da jami'an tsaro na jamhuriyar Benin suka kama shi a filin jirgin saman Cotonou tare da matarsa Ropo, sa'ilin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa ƙasar Jamus. Gwamnatin jamhuriyar Benin ta tsare shi bisa zargin amfani da takardun tafiya na bogi da kuma shiga ƙasar ta haramtacciyar hanya, lamarin da ya kai ga kwashe kusan shekara guda yana tsare a gidan yari kafin daga bisani aka sake shi. Mafi akasari talakawa sun yi maraba da dawowarsa da fatar zai taimaka wajen daƙile rashin tsaro, ko da yake wasu na fargabar hakan na iya kunna wata sabuwar fitinar ba tare da an yi wa fafutukarsa tubka ba. A yanzu an zura ido a gani ko Igboho zai ci gaba da kiran Yarbawa don ɓallewa daga Najeriya ko kuma zai rungumi sabon tsarin gwamnati na haɗa kan ƙabilu domin ciyar da Najeriya gaba. Masu sharhi na ganin cewa wannan afuwa za ta rage ƙarfin fafutukar ɓallewa tunda babban jagoranta ya amince ya aiki da sarakuna da gwamnatin tarayya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomi a jihar Katsina suka yi ƙarin haske kan harin da aka kai yankin Funtuwa kuma aka kashe mutane tare da sace mata da dama. Shugaban ƙaramar hukumar Funtuwan ya shaida wa BBC cewa an kai harin ne a Cibauna duk da sun sake zama da 'yan bindiga da suka addabe su kama kumar sulhun da aka yi da su. Alhaji Abdu Goya ya ce yanzu haka matan da maharan suka tafi da su dukkaninsu sun dawo gida, kamar yadda ya yi min ƙarin bayani.
Rahoto ya zo min a matsayina na shugaban karamar hukuma cewa ga 'yan ta'adda sun shiga garin Cibauna, wanda a sanadiyar haka ne suka yi harbe-harbe, sun musaya wuta da 'yan gari, su ma suka ƙoƙari su kare kansu. Kuma immediately na kira DPO na area wanda ya kai ɗauki, sanda ya je saboda akwai nisa da dama sun riga sun yi ta'addancin da za su yi sun bar gari.
Ana cewa an saci mutane ciki har da mata. Shin me kuka sani kuma wanne hali ake ciki?
Da gari ya waye mun samu gawa mutum ɗaya, sun yi harbe-harben da suke da dare kuma sun ji mu mutum ɗaya ciwo a kafaɗa, Wanda an yi roshin nashi an kawo shi General Hospital Funtuwa. Funtuwa kuma ta ga ba ta iya hatayar farin nashi yana nan Teaching Hospital Katsina. To kuma matan da suka ɗauka mata 12 ne da aka bincika. Kuma Litinin cikin ikon Allah da safe 7 zuwa 8 Allah ya kuɓutar da matan duka, ba ko ɗaya yanzu a hannunsu.
To ya batun sulhu, ko yankin ku baya cikin waɗanda suka yi sulhu da 'yan bindiga?
Yankin muna ciki, mun yi sulhu da mutanen nan ranar Monday ma muna tare da su again. Mun kai musu ziyara mu ƙara jaddada ganin ana mana irin wannan ɗauki daidai ɗin shine muka yi ƙoƙari muka haɗa kanmu muka nemi zama da su da manyan su mu ƙara jaddada mu ƙara mata tambaya mai ke faruwa. Muka ga bayan ga sulhun da muka yi da ku kuma yaran ku na shigo mana wurare.
Da kuka tasa musu wannan magana, me suka ce?
Abin da suke ce mana mu yi haƙuri, shi ciwo rana ɗaya yake shiga amma fitar shi sai da haƙuri. Ɗaya daga cikin su yake ce mana sai a hankali. Wata sa'a masu kansu ba su sani ba yaran ke irin cikin su marasa jin magana suke dan fita ba tare da sanin su ba, amma mu yi haƙuri za su ci gaba da monitoring sun su, watan kula da su.
Za su ci gaba da sanya musu idanu kenan.
Eh, za su riƙa sa masu idanu kuma suna horon su, wani ma ciki ya bulala ya nuna mana.
To ko a ɓangaren ku hukuma wanne ƙoƙari kuke yi?
Irin wannan sasancin da su kuma irin bibiyar su da cikin su kuma su mazauna gehe-gehen na ƙauyukan namu na waje muna ƙara gaya masu su ma su riƙa fitowa cikin suna ɗan sintiri haka, suna ɗan kewaye su, suna ƙoƙarin su kare kansu. Kuma su muna gaya musu cewa da sun ji wani motsi wanda ba su gane ba, mu kuma su riƙa sanar da mu domin mu sanar da jami'an tsaro.
Alhaji Abdu Goya, shugaban karamar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 19 a Katsinan da ke Najeriya, haka lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan.